Jagorar jam'iyyar masu kyamar baƙi a Faransa Marine Le Pen ta ƙaddamar da yaƙin neman zaɓe duk da shari'ar da take fuskanta. Farashin ɗanyen man fetur ya yi tashin gwauron zabi a bisa kasuwanni bayan da Donald Trump ya ce zai kawo ƙarshen tsagaita wuta da Iran. Masu aikin ceto a China na can na isar da kayan agaji na abinci ga mazauna yankin da ambaliyar ruwa ta ratsa da su a kudancin ƙasar. Jagorar jam'iyyar masu ra'ayin kyamar baƙi Marine Le Pen ta ƙaddamar da yaƙin neman zaɓe duk da shari'ar da take fuskanta a Faransa. A jiya Talata, Le Pen ta sanar da takararta a zaɓen shugaban ƙasa, 'yan sa'o'i kaɗan bayan kotun ɗaukar ƙara ta Paris ta amince da hukuncin da aka yanke mata na karkata wasu kuɗaɗen Majalisar Tarayyar Turai. Sai dai rage rashin cancantarta na tsayawa takara daga tsawon watanni 45 zuwa 30 ya ba ta damar tsayawa takara a zaɓen na tafe. An kuma yanke mata hukuncin ɗaurin shekaru 3 na zaman gidan yari da kuma shekara guda da na'urar sa ido ta Latronic a hannu. To amma ɗaukar ƙara na ƙarshe da ta yi ya dakatar da aiwatar da wannan hukunci da aka yanke mata. Ana sa ran za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasar Faransa nan gaba a ranar 18 ga watan Afrilu da kuma 2 ga watan Mayu na shekara ta 2027. Farashin ɗanyen man fetur ya ƙaru bayan da Donald Trump ya ce zai kawo ƙarshen tsagaita wuta da Iran, sakamakon sake ɓarkewar rikici bayan hare-haren da Iran ta kai wa jiragen ruwa a mashigin tekun Hormuz. Yanzu haka farashin gangar ɗanyen man fetur ya tashi da kashi 6.45 zuwa dala 70 da yanka. Hukumar tsaron teku ta Birtaniya UKMTO ta rawaito cewar an kai wa jiragen ruwa uku hari a mashigin Hormuz cikin sa'o'i 24. Qatar da Saudiya sun zargi Iran da kai hare-hare guda biyu. Yarjejeniyar da aka sanya hannu a ranar 17 ga watan Yuni don kawo ƙarshen yaƙi tsakanin Isra'ila, Amurka da Iran ta tanadi sake buɗe mashigin teku na Hormuz mai mahimmanci da kuma ɗage takunkumin da Amurka ta ƙaƙabawa man fetur na Iran. Amma a halin yanzu Amurkan ta ce ta dawo da takunkumin karya tattalin arziki kan man fetur na ƙasar Iran. To labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. A halin da ake ciki kuma, Amurkan ta ƙaddamar da sabbin hare-hare kan mashigar Hormuz a matsayin martani kan harin da Iran ta kai kan wasu jiragen ruwa a yankin. Hukumomin Tehran sun sanar da cewa za su mayar da martani kan sansanonin Amurka da ke ƙasashen Bahrain da Kuwait. Shugaban Majalisar Wakilan Iran Mohammed Bagher Ghalibaf ya ce a shirye suke wajen mayar da martani kan Amurka. Masu aikin ceto a China na can na isar da kayan agaji na abinci ga mazauna yankin da ambaliyar ruwa ta ratsa da su a kudancin ƙasar, yayin da suke ci gaba da neman waɗanda lamarin ya shafa bayan mamakon ruwan sama haɗe da iska da ya haddasa fashewar madatsar ruwa tare da kashe mutane guda 17. Ruwan sama mai ƙarfi ya afkawa sassan tsakiya da kudancin ƙasar China a cikin 'yan kwanakin nan. Yanzu haka dai akwai barazana cewa mummunar guguwa za ta mamaye gabar tekun gabashi a wannan ƙarshen mako. A yankin kudancin Gonse da ya fi fama da ibtila'in guguwa, mutane shidda sun mutu sannan 11 sun ɓace. Kana an kwashe mutane aƙalla 130,000 bayan ruwan saman da ya biyo bayan guguwar Mayas, a cewar hukumomi. To labaran duniya kenan an nan daga nan sashen Hausa na DW.
To gaida Abdulrahman Hassan da labaran duniya zagayen farko.
DW harkokin yau.
To.
Harkokin na yau za ku je da jagora adawa a Faransa Marine Le Pen ta ayyana tsayawa takarar shugabancin ƙasar a zaɓen baɗi, duk da hukuncin da kotun ɗaukar ƙara ta yanke wanda ya jefa ta cikin hali na tsaka mai wuya. Muna tafa da shirin mata da ƙananan yara na Abu Namu da kuma darasin rayuwa. Har ma da ra'ayin matasa, kasancewa yau take Laraba ta bawa razan samu. To amma bari fara da dambarwar diplomasiya. A daidai lokacin da tsamin dangantaka ke ƙara fitowa fili tsakanin Afirka ta Kudu da sauran ƙasashen Afirka, cikin sa da Ghana, sanadiyar kyamar baƙi da ake nuna baƙar fata a Afirka ta Kudun, wato xenophobia. Rahotanni na ƙara fitowa kan yadda Ghana ta soke karɓar bakuncin shugaba Cyril Ramaphosa na Afirka ta Kudu a Accra a watan Agustan gobe. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani daga wakilinmu Jamila Ibrahim Mai Zango.
A yayin da masharanta a Ghana ke ci gaba da yin fashin baki akan al'amarin, musamman dai har ila yau kan kisan ɗan Ghana mai shekaru 40 da ya wakana a ƙasar da ake zargin 'yan fashi ne suka far masa, kamar yadda rahotanni ke cewa. Abin duba a nan dai shine koshin gwamnatin Ghana ta ɗau wannan mataki ne domin kwantar da hankula a duk ɓangarori da al'amarin ya shafa, ko kuwa yunkurin bitan wani sauyi ne a matakin diplomasiyya. Inusa Bawa ƙwararre ne a nazarin harkokin tsaro da hulɗar tsakanin ƙasa da ƙasa da yi wa DW wannan jawabin.
Idan Ghana suka yi wasa har suka bar ya zo, abu biyu ne Ghanaians za su yi tar: za su gwada jan ido, za su nuna bacin rai kan abin da ke faruwa ma Ghanaians da ke zaune cikin ƙasan Afirka ta Kudu. Saboda shi an ce ya dakata har abubuwan da ke faruwa ya zo kasa, amma wannan ba zai iya ya bata komi ba ta kan harkan diplomasiya. Amma wannan kuma da Ghana suka yi shi, wannan zai zo gyara ya bar South Africa su san kaman in suka yi wasa za su yi rashin abubuwa dewa ta kan harkan kasuwanci. Mataki ne mai kyau da Ghana ta doki.
Kuma dai ta fannin tattalin arziki da sanin ƙarfin Afirka ta Kudun a fuskar harkokin cinikayya, kasuwanci da saka hannayen jari, babbar tambayar ita ce shin ko da akwai wani mummunan tasiri ga hulɗar cinikayya tsakanin ƙasashen biyu har ma ya shafi wasu ƙasashen yammacin Afirka? Sai dai haƙata bata cimma ruwa ba ga samun ƙarin bayani daga ƙwararru ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoton. Sai dai Vincent Magwenya, mai magana da ya'un fadar shugabancin Afirka ta Kudun, ya yi bayani dalla-dalla kan matsayar gwamnatin Afirka ta Kudun bayan yaɗuwar rahotannin da ke cewa gwamnatin Ghana ta soke shirin karɓar bakuncin Ramaphosa a watan gobe.
We are disappointed with the manner in which
Ya ce muna matuƙar takaicin yadda aka tafiyar da wannan batu da kuma yaɗa rahotanni a kansa, domin hakan baya nuna ainihin yadda lamarin yake. Tun da daɗewa an riga an cimma yarjejeniyar cewa Ghana ce za ta karɓi bakuncin kwamitin haɗin gwiwa na ƙasashen Ghana da Afirka ta Kudu, Ghana South Africa Bi-National Commission, BNC. Wannan taro ne na yau da kullum da ke bisa ga tsarinsa da kuma ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyu. Taron irinsa na ƙarshe an gudanar da shi ne a shekarar 2024 a Afirka ta Kudu, wadda ta karɓi bakuncinsa, kuma bisa ga dacewa Ghana ce za ta karɓi bakuncin taron BNC na gaba. Kuma wasiƙun da ake musayar su a yanzu tsari ne bisa ga al'ada kawai domin tabbatar da abin da aka riga aka amince da shi, ba buƙatar neman izini ba ce, ba kuma roƙon gudanar da ziyarar ƙasa ba ne, kuma baƙin amincewa da ziyarar ba ne. Ghana dai kawai ta nemi a ɗage taron ne zuwa wani lokaci, amma daga baya an karkatar da akalar batun tare da ba da rahoto da baya nuna gaskiyar abin da ya faru.
A rejection which is not the case.
Sai dai ta fuskar masu sharhin jaridun yau da kullum da ya shafi Ghana da masu ƙasashen waje, Aliyu Shu'aibu Muhammad da aka fi kira da Baba Ali Top 10 ya yi tsokaci ne akan ja'in jar, yana mai cewa.
Wasu na ganin kamar an yi rashin kyauta, wasu na ganin kuma an yi daidai, amma abin da mahanga ya fi hangawa shine mutane sun fi kyautata zaton cewa matakin ya yi daidai, saboda ko a cikin tsarin diplomasiya akwai hanyoyi da ake bi wanda Hausa ke cewa rama cuta ga macuci ibada ne. Kalli yanayin da aka ɗauka na cutar da al'umma, idan yanzu aka ba shi dama shigo, wannan yana nuna kamar an wofatar da rayukan mutane da dukiyoyinsu da komai kenan. Shugaban ƙasa yana amanna da matakin da South Africa ta yi, amma matakin da ya ɗauka yana nuna ya kyamaci abin kuma ya yi Allah wadarai.
Jamila Ibrahim Mai Zango, DW Hausa, Accra, Ghana.
To yayin da dambarwar diplomasiya ke wakana tsakanin Afirka ta Kudu da Ghana kan nuna kyamar baki ga 'yan Afirka a Afirka ta Kudu, a Najeriya kuwa muhawara ce ta farke kan umarnin shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu na ganin an bankaɗo asirin yadda aka kafa wata hukumar bogi ƙarƙashin fadarsa da ke karɓar biliyon nerori a cikin kasafin kuɗin ƙasa, inda ya baiwa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ICPC wa'adin wata guda domin ta fito da gaskiyar zance. Ga wakilinmu na fadar mulkin Najeriya Abuja, Ubale Musa, da ƙarin bayani.
Kama daga gwamnatin da ke bisa mulki ya zuwa ga ɗaukacin tarayyar Najeriya dai, har yanzu ana kai kawo bisa haihuwa ta lagarar mai ciwo. To sai dai kuma ta maza ɓangare na shugaban ƙasar Bola Tinubu dai na zaman sabon fata ga mazauna fada gwamnatin ƙasa a ƙoƙari na wankin suna.
Tinubu da ya umarci ƙaddamar da bincike a ɓangaren hukumar ICPC cikin tsawon wata guda dai na daɗa fuskantar matsin lamba a ƙasar yanzu haka. To sai dai kuma fara binciken nan take ba tare da kaiwa zuwa ga dakatar da Femi Gbajabiamila da ke zaman babban hafsan mulki a fara gwamnatin ƙasar. Daga dukkanin alamu ya gaza burge da dama cikin ƙasar da ke karatun da biyu. Solomon Dalung dai na zaman tsohon minista gwamnatin ta shuɗe da kuma ya ɗauki lokaci yana kallon rikicin.
Shugaban ma'aikatansa mai lura da kofan shigan gidansa. Yaya za a ce an shiga an fasa gida, an yi sata, kuma an bar mai gadi wanda a ƙarƙashin idonsa barayi suka zo suka wuce, sun je sun fasa, bai yi ihu ba, bai tada wani jijiya ba, bai yi kara ba, sanda aka bangalo sata, sani na a ce a bar shi a wajen bincike? Babu. Tinubu dai ya bar shi a wajen domin ya ci gaba da yi wa bincike zagon kasa.
Sannan hankali dai ana kallon kau da kai na ma'aikatu da hukumomi na gwamnatin tarayyar a cikin badakalar Adeniyin, kuma kama daga ofishi na akanta na ƙasa ya zuwa babban banki ko ma ita kanta majalisar dattawa dai. Lokaci na sassa na gwamnatin tarayyar Najeriya na tururuwar nesan ta kai da babban rikicin. Buba Galadima dai na zaman jigo a cikin gidan adawar tarayyar Najeriya da kuma ce babu alamu na gaskiya cikin matakin da Tinubu.
Kai yanzu ka zaci cewa haka kawai siddan wani mutumin da bai da ɗaurin gindin hukuma za a iya bashi wannan dama? To wannan kafa bincike duka soki burutsu ne don a yaudaratar da 'yan Najeriya har lokaci ya wuce, shikenan a manta da zancen. Idan ana son a yi bincike na almunda'ana, ina kuɗaɗenmu da aka karɓo bashi, me aka yi da su? Ina son talakan Najeriya ya tambayi kansa, shin a gidansu ko a unguwarsu ko a ƙauyensu menene ya gani da wannan maƙudan kuɗaɗe da ake karɓawa bashi aka yi da shi?
Duk da an bato Gbajabiamilan dai daga dukkanin alamu ba cikin tunani na masu mulki na ƙasar. Dakatar da babban hafsan ba tare da kaiwa ga sakamako cikin batun na binciken mai tasiri ba. Abdulaziz Abdulaziz dai na zaman kakaki na shugaba Tinubu.
Shugaban ma'aikatan fada shugaban kasa, duk da cewa shi wannan mutum zarge shi da wani abu na ba daidai ba, in an fara bincike ne an ga cewa eh, akwai ƙanshin gaskiya, domin wannan mutum ba mutum ne wanda yake ma da sunan na kirki ko kuma wata rekod mai kyau da za a ce ma in yayi magana kawai sai a hau a zauna ko kuma a ce za a hukunta wani a kan shi. So adalci shine idan aka fara bincike, in abin da bincike ya nuna cewa ko akwai alamun cewa lallai akwai ƙanshin gaskiya, to ga lokacin ne za a ce ya kamata a adabtar da shi ko a sa shi ajiye mukaminsa kafin a karasa.
Abin jira a gani dai na zama mataki na gaba a ƙoƙari na neman amsa da ta tsaura kai na 'yan ƙasar da ma bakinta. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To kada ku shafa, kuna tare da zango na biyu na yada shirye-shiryen sashen Hausa na DW daga nan birnin Bonn tare da Jamus. Za ku iya bibiyar mu kai tsaye a shafinmu na intanet dw.com/hausa da manhajar TuneIn da shafukanmu na Facebook da YouTube da Instagram, har ma da tashoshin FM abokan hulɗarmu a Najeriya, Nijar, Ghana da Senegal. Haka zalika muna gayyatar ku zuwa tashar mu ta WhatsApp don samun ƙarin labarai. Idan kuka shiga WhatsApp sai ku lalabi DW Hausa. Jagorar adawa a Faransa Marine Le Pen ta ayyana tsayawa takarar shugabancin ƙasar a zaɓen baɗi, duk kuwa da yadda hukuncin kotun ɗaukar ƙara ya jefa ta cikin hali na tsaka mai wuya. Ana sa ran shugaban jam'iyyar ta RN mai tsananin kyamar baƙi Jordan Bardella ne zai mai gurbinta a takara, matuƙar ta gaza kai labari. Wanda shi ma ke da aƙidun siyasa da ke kamanceceniya da na shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz. Muhammad Awal Balarabe ya haɗa mana rahoto kan wannan batu.
Kotun ɗaukaka ƙara da ke Paris ta amince da hukuncin da aka fara yankewa tun da farko akan Marine Le Pen saboda karkatar da kuɗaɗen Majalisar Ƙungiyar Tarayyar Turai da ta yi. Duk da cewa a ƙa'ida wannan hukuncin ba ta hana ta shiga zaɓen shugaban ƙasar Faransa na 2027, amma takararta ba ta da tabbas saboda kotu ta umarci sanya mata na'urar sanya ido, lamarin da a baya ta ce zai kawo cikas ga yaƙin neman zaɓe. Duk da cewa Marine Le Pen ta bayyana aniyar tsayawa takara, amma hankali ya koma kan Jordan Bardella, shugaban jam'iyyar Rassemblement National mai shekaru 30, wanda kuma ke da kusancin siyasa da Marine Le Pen.
Ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a ta nuna cewa dukkaninsu biyu za su iya lashe zagayen farko na zaɓen shugaban ƙasar Faransa gagarumin rinjaye. Sai dai tsohon Firaminista Edouard Philippe na jam'iyyar Horizon mai matsakaicin ra'ayi ya kasance wanda yake da ƙarfin ƙalubalantar Le Pen ko Bardella a zagaye na biyu, idan ya nasarar haɗa kawunan masu zaɓe da ba sa son nasarar Rassemblement National. Duk da cewa haka ya taɓa kasancewa a zaɓukan baya, amma haɗa gwiwa don kawar da jam'iyyar da ke da tsatsauran ra'ayin siyasa kamar Rassemblement National a Faransa ko kuma AfD a Jamus ya kama hanyar zama tsohon yayi. In ji Jacob Ross, ƙwararre kan siyasar Faransa a hukumar harkokin waje ta Jamus.
Es wird ganz häufig auf beiden Extremen des politischen Spektrums
Ya ce wannan matsaya ce da jam'iyyun Faransa biyu masu tsatsauran ra'ayi suka saba bayyanawa na rinjaye ko mamaye komai da Jamus ke yi. Ma'ana, Jamus na dama abin da ake sha a Brussels a ƙarƙashin hukumar zartaswa ta ƙungiyar tarayyar Turai, inda take raunana matsayin Faransa ta hanyar dokoki da ayyukan gudanarwa.
Verwaltungsakte die französische Position schwächt.
Jam'iyyar Rassemblement National ta haɓaka ne bayan da jagorarta Marine Le Pen ta nesanta kanta da wariyar launin fata da mahaifinta Jean-Marie Le Pen ya yi ƙaurin suna a kai, inda maimakon haka ta rungumi tsarin jawo masu matsakaicin ra'ayi a jika. Sannan jam'iyyar RN ta nesanta kanta daga jam'iyyu masu tsatsauran ra'ayi na ƙasashen waje, tare da fara ɗasawa da jam'iyyu masu matsakaicin ra'ayi. Saboda haka ne Le Pen da Bardella suka juya wa jam'iyyar AfD ta Jamus mai kyamar baki baya, saboda tsaurin ra'ayin siyasar ta. Alhali jam'iyyun biyu na da manufofi iri ɗaya, musamman ma dai yaƙi da bakin haure, tare da nuna shakku kan ƙungiyar tarayyar Turai. A ɗaya hannun kuma, Jordan Bardella ya gana da jakadan Jamus a Paris a farkon shekara, kuma a wata hira da jaridar Frankfurter Allgemeine Zeitung ya yaba wa shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz game da wasu manufofinsa, ciki har da yadda yake tafiyar da matsalar kwararar baki. Jacob Ross ya ce wannan sabon abu ne a siyasar Faransa, saboda a baya 'yan siyasa na RN da wasu sauran jam'iyyu suna sukar Jamus ne akai-akai. Ofishin shugaban gwamnatin Jamus bai ce uffan game da kiran da Bardella ya yi ba, amma Jacob Ross yana tsammanin cewa za a samu takaddama imma a tsakanin hulɗar Jamus da Faransa ko kuma a matakin EU ne.
Es wird natürlich einen gewissen Vertrauensverlust geben und viele Friktionen.
Ya ce tabbas za a iya samun rikice-rikice masu yawa kan batutuwan siyasa, misali a manufofin makamashi. Idan Faransa, saɓanin Jamus da ta dogara gaba ɗaya kan makamashin nukiliya, ta janye daga shirin wutar lantarki na Turai. Amma ba komai ne zai lalace idan ɗan takarar Rassemblement National ya nasara ba.
Wenn tatsächlich ein RN-Kandidat diese Wahl gewinnt.
Kazalika idan Faransa ta rage gudunmawar da take bayarwa a EU, kamar yadda Bardella da Le Pen suka alkawarta, Jamus ba ta da niyyar biyan ƙarin kuɗin karo-karo, lamarin da zai iya haifar da rikici tsakanin Faransa da Jamus.
To a gaida Muhammad Awal Balarabe, yanzu kuma sai rikicin Gabas ta Tsakiya. Shugaban Amurka Donald Trump ya shelanta kawo ƙarshen yarjejeniyar tsagaita wuta da Iran, biyo bayan hare-haren ramar gayya da Iran ta kai kan sansanin sojin Amurka da ke ƙasashen Bahrain da Kuwait. Mahmud ya yi Azari ya aiko mana da ƙarin bayani daga Alƙahirin Masar.
Shugaba Donald Trump ɗin da ya shelanta kawo ƙarshen yarjejeniyar tsagaita wuta da Iran ɗin ne a yayin da yake halartar taron ƙungiyar NATO a birnin Ankara na ƙasar Turkiya, yadda ya fito fili ya bayyana cewa yarjejeniyar ta zo ƙarshe bayan musayin wutar da ɓangarorin biyun suka yi ta yi da juna kan yankin tekun Fasha da ma kan sansanonin Amurka da ke yankin Gulf. Yana mai siffanta sabbin jagororin ƙasar ta Iran da marasa lissafi.
There's something wrong with them. They're cuckoo. As far as I'm concerned, it's over.
Ya ce suna da matsala, suna da taɓin hankali, don haka ni a wajena batun wannan yarjejeniyar ya ƙare. Za mu cimma yarjejeniya da su, mu dandale kan batutuwa a wurin tattaunawa da su, kana su fito bainar jama'a su musanta hakan. Ba zan ɓata lokaci na ina tattaunawa da irin waɗannan maƙaryata, mayaudara, mahaukatan ba.
They're liars, they're cheats, they're sick people.
To sai da duk da waɗannan zafafa kalaman na ɓatanci ga jagororin ƙasar ta Iran, shugaba Trump ɗin ya ce ba zai hana jami'an diplomasiyarsa ci gaba da tattaunawa da su ba idan har suna buƙatar hakan. Ko da yake a wurinsa hakan ɓata lokaci ne. Kafin hakan dai Amurkan ta zargi Iran da keta yarjejeniyar ta hanyar kai hare-hare kan jiragen ruwa na kasuwanci guda uku a mashigin Hormuz. Lamarin da ya sanya rundunar sojin Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya, wacce ake wa inkiya da CENTCOM, ta kai farmaki kan wurare daban-daban har kimanin 80 a cikin ƙasar ta Iran da ma kan ƙananan jiragen ruwan yaƙi na dakarun juyin juya halin Iran har guda 60.
Lamarin da ya sanya ita ma Iran ɗin ta mayar da martani ta hanyar harba makamai masu linzami da ayarin jiragen yaƙi marasa matuƙa kan sansanonin sojin Amurka da ke ƙasashen Bahraini da Kuwait. Bugu da ƙari, gwamnatin Trump ɗin ta soke lasisin wucin gadi da ta ba wa Iran ɗin na sayar da man fetur ɗinta a kasuwannin duniya, wanda hakan na ɗaya daga cikin manyan rangwamen da aka yi wa ƙasar ta Iran bayan ƙulla yarjejeniyar tsagaita wutar da ta yi da Amurka a ranar 17 ga watan Yunin wannan shekarar. A nata ɓangaren, ƙasar.